Mai girma gwamnan jihar Zamfara ya kafa a kwanakin baya, wanda ake kira da anti-thuggery, wanda kuma shugaban, wato Alhaji Aliyu Alhazai Shinkafi, ke jagoranta. Kuma a daidai wannan lokaci, masu sauranmu da kuma masu kallonmu, muna tare da shi shugaban wannan kwamiti wanda za mu tattauna da shi akan waɗansu muhimman batutuwa da suka shafi shi wannan kwamiti. Ranka daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri.
To, assalamu alaikum.
Ranka daɗe, a kwanakin nan ne mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya kaddamar da motoci da kuma suna zuwa ga shi wannan kwamiti domin ganin cewa shiga lunguna da sakuna da ke nan cikin garin Gusau domin tabbatar da an samu ingancin tsaro da zaman lafiya a cikin wannan gari na Gusau da ma kewaye. Kamar a kawo wannan lokaci, waɗanda irin ayyuka ne shi wannan kwamiti ya fuskanta kawo yanzu?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Shi wannan kwamiti tumbin giwa ne. Ayyukan shi ba su da adadi, sannan babu wato cewa ga iya adadin inda ya tsaya, saboda ya shafi kowa. Duk abin da za a ce game da harkar tsaro, duk wata hukuma ta tsaro can ƙasa, wato federal, suna wakilci a cikin wannan kwamiti, wanda executive order ce shugaban ƙasar Najeriya da gwamna su kaɗai da wannan fawa. Da an ce wannan akwai executive order wadda ba sai ta je majalisa ba, kuma umarni ne. So wanda duk aka bayar wannan dama, so kaman gwamna ya yi mai ɗan immunity na shi ne ya ba shi. To bisa ga wannan ayyuka, ka san ba wai tun aka ba ba, tun kame aka ba ana yi, bare yanzu sai dai abin da ci gaba. Ayyukan da muke yi wasu is confidential, ba su buƙatar a faɗi sai da aikata. Wasu is confidential, ana buƙatar kamar irin duk abin da muka tattauna a nan, to wannan muna buƙatar a ji, saboda mutum mu yi wa makon nanu azzabakum hatta na ba su rasula. Shi ne kawai wannan in ka faɗa don a kauce ma fushi da kuma wato saɓa ma dokar ƙasa da ya ce dokar wannan kwamiti ne, babban kwamiti wanda ba a taɓa irin shi ba a Najeriya kakkaf. Wannan shi na farko.
Mai girma shugaba, mun ga mai girma gwamna a lokacin da yake kaddamar da wayannan mashina da kuma babura na harkar tsaro, mun ga a kwamitin ku ne ya fara kaddamarwa, mun ga har kaya yasa na wannan kwamiti na tojiri. To ko menene sirrin mai girma gwamna duk da sauran kayayyaki waɗanda ya dace a ce ya sa su, kama daga zarota, waye waye da sauransu, amma ya zaɓi cewa kayan ku zai sa wanda duniya za ta gani?
Mai daraja gwamna yana tafe da mulkin shi bisa ga koyarwa addinin musulunci, domin kashi 99 na al'ummar jihar Zamfara musulmi. Don haka alƙawari ya yi ma Allah, ni nan gani da gani sai shi sai Allah, tun kamin ya amma fara tafiya, cewa duk abin da shi harkar musulunci, shari'a da waye waye, zai nemi malamai masana ga wannan al'amari, ba zai masu katsalandan ba game da abin duk da suka zo da shi wanda an da daidai. To bisa ga wannan sai ya yi amfani da maganar Allah: Inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'izukum bihi inna Allah kana sami'an alima. Wato ne ya ba da abun, wato amana abun Ga mai iya abun. Wannan ba wani abu ganin cewa ba shi ba da jagon na ci alhazai. So shi ke
Mai girma kwamanda, a lokacin da shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya ba da su waɗannan motoci da ma suna da shi wannan kwamitin naka, a kun zauna tare da shi, an ɗauki hotunan ku, kamar ya kaji irin kusancin da ake da shi mai daraja gwamna kawo?
Ha, to kusan cike ko kamance da cewa a asalin kakanninmu na guda jini na ne, jinin mu guda.
Ya aka ya zama jininka?
Ya saboda gidansu duk wani
Kai Shinkafi, shi ko Maradi.
To, na har mutumin Enugu ya zama ɗan Kano ko kuma yana ɗan wa Kano, balle wanda muke nan tare. Saboda haka magana abin akwai alaƙa seriously, akwai ta wallahi ta jini. Don duk wanda ya shahi sarauta, ya shahi gidan sarkin musulmi, to jini na ne.
Ƙwarai ku baturin kiyaye.
Domin a in kana da ana cewa Allu mai saje na Isa sarkin musulmi, shi ya mace yarsa ɗaya ce kawai mace, ita ce Inna Garka. Inna Garka ita ta haifi kakana wanda ya mahaifina da ya sarkin musulmi, ta haifi kakana Muktar wanda ya haifi mahaifina, sannan mahaifina liman ya koma ga Allah. To kaga mai girma gwamna Shatima Daular Usmaniya ya jinin sarauta ne, don haka zariyar mu guda. Sannan akwai aminci da amana a tsakani. Duk abin da ya shafi mutuncin mai darajar gwamna, duk wani abu da mai darajar gwamna ce a yi, matsawar bai zan contrary to magana Allah da manzon Allah ba, ni wallahi sami na wa'ayi.
Mai girma shugaba, kasancewa kai ne jagoran wannan kwamiti, saboda ba za mu fita a cikin maudu'in da muke son mu tattauna ba. Yanzu wannan kwamiti ya fara aiki ko sai nan gaba zai fara aiki?
Yana nan yana ta yi ne. Ko yanzu na cikin aikin maka isko cikin aikin mu.
Akwai jami'an tsaro, wakilan jami'an tsaro tun daga 'yan sanda da sojoji da sauransu cikin shi wannan kwamiti. Kawo yanzu ya alaƙa ku take da su?
Alaƙa ce mai kyau. Duk abin da kamar jiya gaba ɗaya joint kusan mota 10 wani abu ta joint muna tsawon tare da su cikin ƙarfe kusan 2 ko 3 na dare. Duk inda za a je ba ya kwanciya da kai ba. Duk inda aka ce an sa kai da ni, duk inda na tura yaro, to ni ma ina zuwa wani. Don haka duk wani military or paramilitary, da zarar aka ce daga wajena haza wassalam za a yi.
Akwai lambar ko kuma wani alamu wanda kuka sanar da al'umma na tunatar da ku wani abu da ka faru a shirinsu domin ku kai ɗauki?
Har mata aure na kira na idan an shiga, saboda ni in an ka kira ni sai na ce, kuma ko ina ne ba a taɓa kira na waje ba, babu, ba a taɓa yi ba. An sha a shiga gidan mutum ba sai na ma samu na mata ba, a ce unguwa kaza kaza, wallahi billahi ko da mutum ko da yara ko babu, wallahi sai na tafi. Wallahi jiyari ne, gangaren kwata ce, gangaren gulbi ne, makabartu ne, bayan da duk sani abu da ba sani bayan da ba shiga.
Kamin ba ku waɗannan motoci da masu na gudanar da wannan aiki, a tuni aka kafa ka a matsayin shugaba na shi wannan kwamiti. Akwai nasarori da aka samu kawo yanzu?
A cikin nasarori ake yi, saboda kamar da na ambata ma, ba komai ba ne za ka fito Ka faɗi, saboda ni yanzu ba jami'i ne na tsaro yanzu, domin ina jagorantar jami'an tsaro. So ba za ka kira purely civilian ba. I'm not longer a civilian. I'm a fully, ka gane, personnel na security.
To ya kai Ya kai kansa.
So I'm part of it. Executive order, executive power.
To ko mai saurare da masu kallon mu za su dan samu ko da a nasara ko biyu ko uku da aka samu aka ɗan
Nasara, ko shekaran jiya zan je gida ƙarfe 2 da wani mintuna kaza, kamin in je in dawo na cimma wasu wurare ana kowace kowace, ana saran wani. Ni na ɗauke ni kaɗai na kai shi asibiti, ni na biya kuɗin da aka yi mishi. Ina saukowa na tunkari sun kawace hanyar barakallahu. So wato akwai abin da ɗai nake jira a yi releasing mobility na ita gwamnati ba a gaugawa. Akwai tsare-tsaren da ake wanda za ka yi su ƙarshe sai mu ansa a hukumance. Ina mai jaddada maka tun kamin ka tambaye ni, sati guda na ba mai daraja gwamna, idan na fara aiki cikin sati guda, wanda a birnin ruwa ko hayan Malam Sani ko hayan Ƙarzai ko ina ne a nan, in ya aji 100,000 kan mota, in dai na fara aiki yadda ya kamata kamar yadda mai daraja gwamna ke so a yi, to za ka aji kuɗinka kan mota. Na yi mu mai daraja gwamna tabbacin cewa idan wani ya zo cikin sati guda ya ce ya zo bai ga 100,000 nan ba, to na aje muƙami daga ranar.
To mai girma kwamanda, ka faɗi nasarorin da aka samu da kuma waɗanda kake hasashen za a samu a nan gaba. A duk inda aka ambaci nasara sai an fuskanci ƙalubale. Akwai ƙalubale waɗanda aka samu a lokacin gudanar da waɗannan ayyuka naka?
Eh, ƙalubale waye yan birni wani ganin su ɗan wani wanda shi gwamna mai daraja ba abin da ya dame shi. Idan ya ce kaza ko ɗan ciki ne ne ya taka ni, wallahi aiki zan mai. In dai ni ne, wallahi zan mashi aiki. Duk abin da gwamna kuma idan na yi gwamna daɗi yake ji. Idan ya kawo doka ɗan cikinsa ya gitta ta. To in kowa na ƙyalewa, ni ban ƙyalewa. Don shi na san yana da ra'ayi na ka a bari. Ballantana wanda ke ganin katanga su guda ga gida ga gida can garinsu, ko ɗan uwan wani ko ɗan ɗan matan wani, tun da nika aiki na wannan aikin ni gare ne wallahi ba komai ba ne. Aikin da ni na zarunci ya zama haɗari don shi abba da kowa mai bindiga da sai kokara, amma kowa ya ga wanda muka yi. To a nan har na gama wannan aikin da ɗaya rana ba wanda na damƙa da ɗan uwa na kusa ko na nesa ga mai daraja gwamna ya ce don mene daɗi ya kaji shi yakan gaya ma shi tafi. But za ka ga wayansu za su zo su nuna dukkan ga mutum ya zo ya nuna wani ɗan wani ne, wani kaza ne, to yana nufin a yi watsi da maganar gwamna da ayakun ƙur'ani da maganar manzon Allah a ɗauki tashi. Ni ko ƙarya ne. Duk abin da za a yi Mai daraja gwamna bai taɓa sani sabon Allah ba. La ɗa'ata liman fi masu ba biyayya ko ga uwa ko ga uwa wurin sabon Allah. To ni duk ayyukan da yake sani ayyuka ne waɗanda Allah ya ce a yi, waɗanda Allah ya yabi al'umma annabi a kan duka. Saboda haka kowa ya sani ba za ka zo guri na ba compromise, ba alfarma. Ka gane ko? Idan na ci ba alfarma, in ka zo da rashin kunya, kai ɗan wani ne, a na gwamna ne, ko kun ɗan mata, wallahi babu ruwana. Ni ko ɗan wani, ko su yaran da ke aikin ɗayan wani. Inna akramakum inda Allah ya taqakum. Ba na minista ko.
Mai girma shugaba, kasancewar babu isasshen lokaci da kusa abu na kusa da ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara a wannan kwamiti nan gaba, kamar yadda ka faɗi zai fara aiki gadan-gadan, kuma kai ne ke kula da dukkan wasu abubuwa da suka shafi harkar makamai da kuma harkar irin dukkan irin masu amfani da irin kokara, masu amfani da adduna, bindigogi da sauransu, kuma kasancewa gashi muna tunkarar siyasa ta 2023, a dunkule wani saƙo za ka isar ma al'ummar jihar Zamfara?
A saƙo kowa kama kai don ba ji ba gani wallahi.
To ai za a shiga siyasa nan gaba.
To.
Kuma na san kwamitin ka bai da alaƙa da siyasa.
To a ce maka za a yi aiki.
Da ɗan PDP da APC ko
Tun abin da ɗan ko APGA ko mai zuma ko mai maɗaci, kowa ba abin da dami.
To madalla, masu tsaron mu da masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da shugaban kwamitin nan na anti-thuggery, wato a shugaban kwamitin hana bangar siyasa da kuma miyagun makamai, Alhaji Aliyu Alhazai, wanda muke tattauna da shi a wannan kafa ta Bahsan Online TV da kuma Zamfara Radio kai tsaye. Duk da yake muna gab ga kammala wannan shiri, mai girma kwamanda, kawo yanzu shi wannan kwamiti naku ina aka dosa?
To, in aka dosa nasara da kuma jan kunne, gargaɗi ga masu kunnen kashi. Gaskiya duk aikin da an sani, to da gaske aka yi, ana so a yi shi, ni kuma yi ne zai. Don haka ba wani abu da mun ka dosa illa nasara da akan muradun gwamnati da ƙudurin mai darajar gwamna na ganin an zauna lafiya, ya ga kowa yana walwala, ya ga kowa ba conflict, kowa ya bacci da daɗi, ba rabi da rabi ba.
To, a mai girma kwamanda, na ƙarshe, daga ƙarshe wani tabbaci za ka ba ita gwamnatin jihar Zamfara da ke ƙarƙashin jagorancin mai darajar gwamnan jiha Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ganin cewa an tsakuro ku, ganin cewa kuna iya shi wannan aiki aka ba ku shi, wani tabbaci za ka ba ita gwamnati na ganin cewa kun tsaftace siyasa da kuma kawo kwanciyar hankali da lumana a cikin wannan babban birnin jihar Zamfara, wato Gusau, da ma dukkanin sassa ƙauyuka?
Tabbaci na ce ma cikin sati guda sai an ce ka ɗauki reza, Allah ba ka ɗauka ba. Reza waga sai an ce ka ɗauke ta ta ma nauyi. Saboda duk inda ba a shiga muna iya shiga. Ko ina ne, ba wai buge ba. Wanda duk a jihar Zamfara ya san da wannan.
Kuna da makamai?
Ya za ka taɓa ganin wanda ka yi da makamai bai da su? Yan sanda na makamai? Yan sanda suna da makamai ko ba su da? An sa zaka
Suna da makamai.
Suna da shi.
Sojoji ba?
Suna da.
SS?
Suna da.
Ina da makamai ni, saboda ina da waɗanda. To ba da wani
A inda ba a tunani kenan za ku iya shiga.
Insha Allah ya nuna mana.
Amin, amin.
Labari zai zo.